Khitamuhu miskun ne. To insha Allah. A'udhu billahi samii'il alimi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil faraja. Wa la'natullahi da'ima ala a'da'ihi min al-awwalin wal akhirin. To yau za mu ruga wajen abin da ya shafi Imam Husaini wa hifazi ala dini. Imam Husaini da bawa addini kariya. Ka gani ko? Yace akhraja Ibn Qalawaihi al-Qummi. Ibn Qalawaihi al-Qummi ya fitar fi Kamil Ziyarat. Wani littafi ne kamar yanda mafato take haka yake, Kamil Ziyarati. Bi sanadihi, da sanadinsa, an Sa'id bin Abi Rashid, daga Sa'id dan Abi Rashid, an Ya Ala bin Murra, daga Ya Ala dan Murra, kala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka ya ce Husaini minni wa ana min Husaini. Husaini daga ni yake, ni daga Husaini ne nake. Kwanaki mun yi magana akan batun Husaini minni ko Aliyu minni ko Hassan minni wa ana minhu. In ce Aliyu minni wa ana minhu, ka kaddara lemo ƙwaya ɗaya ka yanka shi gida biyu. Haka manzo Allah ya ba mu labari hasken su da aka yi ya shekara 40,000 ɗin nan kafin duniya. Bayan an yi duniya sai kai 14,000, aka yi Adam, daga Adam aka saka shi cikin su. Yace dunkulallen haske ne Allah ya yi, da ya zo sai ya raba shi biyu, ya saka ɗaya a Abdullahi, ɗaya a Abi Talibi. Suka Abi Talibi ya haifa Ali, aka kaddara masa imamanci. Abdullahi ya haife ni, inji Annabi Muhammadu, aka kaddara mun manzanci da abin da ya shafi abin nan nubuwa. Ka gani ko? To wannan shine. To saboda haka Ali minni wa ana minhu, in lemo ne kwa ɗayan ka yanka shi gida biyu, Ali minni wa ana minhu. Idan kai masa yanka ya baka Allahu, ma'ana ka yanka haka ka yanka, in ka buɗe ai za ga ya baka Allahu. In ka haɗa karɓa gida karɓa huɗu ko? To nan ma kaga ya zama kowanne daga cikin hudun nan wanne ne ba daga wanne ba? An lura? Ka raba shi huɗu ko? Yanzu zai fitar ma da Muhammad da Ali da Hassan da Husaini. To shi kuma dunkulen da aka yanka Fatima ce. Kowanne daga ita yake. Nana Muhammad wa ali Muhammad. To kaji a nan ne wanda bai da kan gado zai dinga ta rigima. Ya za ku ji haka? To ta yaya? Yanzu wannan leman sai ya gaya mun inda za ka bambance ɓangarorin nan guda huɗu. Ka gani? A dunkulensa Fatima ne, an kai ga shi gida biyu a fidda Ali da Muhammad. In an raba huɗu, Hassan da Hussein da zai su fita. Gaibun nasa kuma Fatima ce, salamullahi alaiha. To ilo ne zai ce je ta faɗin Fatima yana faɗa. To gaskiya ya dai gaje ta faɗuwa, mu dai iya abin da muka sani kenan, kuma ba ma tuhuman Allah akai me yasa ya haka. Kai yanzu ci gaba da haka, amma ba mu zaka tambaya ba, Allah zaka dinga tambaya me yasa ya haka. Amma mu ba mu da abin da za mu ce ma illa wannan. To shine. To saboda haka sai manzon Allah ya ce ahabba Allahu man ahabba Husaina. Allah yana son wanda yake son Husaini, ko ahabba Allah man ahabba Husaini. Allah ta'ala ya so da wanda ya so Husaini, ko Allah ya soyar da, Allah ya tunkuɗa wa masoyin Husaini farin jini. An lura? Amma gawa ga masoyan Husaini. Maƙiyin Husaini ba zai so maƙiyin masoyin Imam Husaini ba. Haka nan masoyin Imam Husaini haramun ne, ba zai so maƙiyin Imam Husaini ba, sai dai in ƙarya yake. An sa yawa shine. To sai ka mana ya ce Husainu sibdun min al-asbab. Husaini jika ne da nake ji da shi daga cikin jikokina da nake ji da su. Rawahu abin nan bin Abi Shayba al-Kufi fi Musannaf nasa, juz'i na 7, shafi na 515, hadisi na 100 na 22. Sannan Sahihu Ibn Hibbana ya kawo a juz'i na 15 a shafi na 428. Aqulu, shi Ibn Hibbana yake cewa nace alhadisu mutawatirun lafzan wa ma'anan. Wannan hadisin mutawatiri ne ma'anansa da lafazinsa, da lafazinsa da ma'anansa, da haka kowa yake kawo shi. To shine sai ya ce inna daimumata shar'i almuqaddisa ko muqaddasa, dawwamar shari'a tsarkakakkiya wadda ta zo daga Allah da manzon Allah, bi rijalin a hafizuhu, da mazajen da suke kare ita wannan shari'a din, wa rijalan rasamul khat, da mazaje waɗanda suke zama abun masu shata layi na kare ita wannan, shine rasamul khatta. Ka gani ko? A sahih kyakkyawa, lil ajiyali, ga 'yan baya, alwa'ida, wa'inda za su zo su cika alkawari su ma, kamar mu ne 'yan baya, kaga duk mana da wa'adi na cewa nahnu ansarul Hussein ko. To shine o ya ce wana barasu hadhihi rijalati.
Fitila nabarasu nau'i ne na haske, wani abu wanda yake haskakawa. Kamar misali yanzu wane ne ya haskaka mana gwagwarmaya a Ifriqiya ma gaba ɗaya, ba ma mu ce Najeriya, Malam Zakzaky? To shine nabarasul harakatul islamiyya fil Ifriqiya. Mun da mu ce nabarasul harakatul islamiyya fil Nigeria. Nabaras, nabarasu da nuni ne da ba da ra da sin sin, nabaras. To shine abin da ya shafi fitulu masu haske, luga ce ta haske, saboda abin gannan mutum yana iya riƙiya ko. To ya ce nabarasul rijalat, wanda sai haskaka wannan gwarzantaka. Wa umdatu hadhihi shakhsiyat, kuma madogar wannan shakhsiyya da muka kawo na Husainawa, waye wannan nabarat din kuma umda na wannan shakhsiyar? Yace sibidin risala, jikan manzanci, ka gani ko? Wa rabi'i halibun nubuwa, wanda ya kwarkwadi nonon annabta, wanda ya sha nonon gidan annabta. Nonon waye tsotsa? Sai da Zahra salamu alaihi. Ya gani? Wala bisa tajul imama, madaukin kambe na imamanci shine nabaras din na wannan rijalat. Allura madaukin kambe na abin da ya shafi imamanci. A ya ce mana al-Husaini salamullahi alaihi, Imam Husaini amincin Allah ya tabbata a gare shi. Warisu Muhammadin sallallahu alaihi, magajin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, haythu bazala muhjatahu, inda ya iya ƙoƙarin sa, ka gani ko? Wadaha bi wuldihi, yayi layya bi wuldihi, da ƴaƴayensa, wa ikhwatihi, da ƴan uwansa, wa atba'ihi, da mabiyansa, wa sahabatuhu, da sahabbansa. Ka gani ko? A Imam Hussein ya layya da ƴaƴansa da kansa da mabiyansa da kuma sahabati. Me bambancin atba'ihi wa sahabati? Muna cikin atba a yanzu. Duk wanda ya ce labbaika ya Husaini, to ya amince maka zininka ya zuba akan tafarkin wannan. Ya kai ma ya yi layya da kai, in dai a batun raya wannan addinin ne. Matuƙar Yazidi bai gushe ba, to Husaini bai gushe ba. An lura? Matuƙan kuma Yazidi bai gushe ba, Husaini bai gushe ba, to Yazidawa ba su gushe ba, Husainawa ba su gushe ba. To saboda haka har yanzu Imam Husaini yana mai layya da Husainawa, kuma muna masu kamun kafa da darajar ɗigon jininsa, mu ma Allah ya mana wannan baiwa. Fatakalla an kulli ma fihi min ana, ya kuɓuta daga duk wani abu wanda jinkiri da abin nan takwalanci, jinkiri da jan kafa yake. Imam Hussein ya kuɓuta daga wannan abin. Ka gani ko? Wa bayyana linnasi ma yaf'aluhu almu'min, kuma ya bayyana wa mutane abin da duk wani mumini zai aikata. Mu'min alhaq almu'taqadi, mumini na gaske mai aqidantuwa da aqidar Imam Hussein salamullahi alaihi, wanda mu'taqadis sahihu nahaji, wanda aqidantu da kyakkyawan manhaja ta Imam Hussein. Fadhaha min ajali ma a'taqada bihi, wanda kuma zai iya yin layya, ko shi Imam Hussein yayi layya dalilin abin da ya aqidantu da shi. Wa bazala lidinihi muhjatahu, kuma ya ba da ya iya ƙoƙarin sa a addinin sa. Alhamdulillah. Hina qala libni Abbas, lokacin da Imam Hussein ke gaya wa Ibn Abbas, inda nasahu lahu, inda nusahu lahu, lokacin da Ibn Abbas ya tare Imam Hussein yake masa nasiha cewa a bi adamil khuruji lil Iraqi, kar ya fita ya ce zai je Iraki ɗin nan, saboda bakuna da dama suna da tarihin abin da zai iya faruwa. Kuma ce Ummu Salama ita kanta ta tare shi tana cewa ya Husaini, kakka matso min da bakin cikin da Annabi ya bani labarin sa tun ranar haihuwanka. Ya ce mata wannan bakin cikin da kakana ya baki labarin sa kaddararre ne. Kuma sai ya haka da hannunsa, ya ce bari ki gani haka, sai ya ce riƙe nan, sai ta karɓa. Ya ce ki je ki zuba ta a kwalba, ita ce irin ƙasar da mala'ika Jibrilin ya kawo wa kakana ya baki ka zuba a kwalba, ya ce in ta ja an kashe ni. To wannan ƙasar gunce don ki san na san abin da ya gaya miki, kuma na sani, kuma can ɗin zan je. Amma yanzu ita ma zuba ta a kwalba, radda wancan ke ga ta yi ja, ita ma wannan za ki ga ta yi ja. Ta ce to matanka da 'ya'yanka. Ya ce ni sha Allahu an yara ni qatila wa sha Allahu an yara hunna sabaya. Nan ta fashe da kuka. Imam Hussein ya bata haƙuri, ya kama hanya ya tafi. To Ibn Abbas ma ya masa irin wannan, ka gani ko, ce kai ya fada, ya ce inni lam akhruju bataran wala ashara. Imam Hussein ya ce ni ba na fito ne dan ina mai takama da jin kai ba, Ba kuma na fito in yi ashararanci ba ne ba, batsaran wala asharan. Yanzu idan ba Husaini ce ya fito, ba Husaini ya fito yana ji da kai, ina wani in ba shi ba kuma yake ashararanci. A Hausa musamman anan me ake nufi da ashararanci? Wala mufsidan, ba kuma ɓanna na fito ba. Idan ba Husaini ya fito yana ɓanna, ya gaskata Imam Husaini? Ba haka ba, ba Husaini ya zama bai Yazidi. Wala zaliman, ba azzalimi ba ne ni mai danna haƙƙin wani ko ɗora wani laifin wani. Idan wani mabiyin Imam Husaini ya yi irin wannan, ba Husaini ne a kira shi da ko bai menene. Wa inna ma kharajtu atlubu salah, na fito ne dan neman gyara bi ummati jaddi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Na fito ne dan neman gyara a cikin al'ummar kakana Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Yace uridu an amuru bil ma'ruf, ina so ne in yi umarni da abin da Allah yake ya ce a yi, wa anha anil munkar, in yi hani akan abin da Allah ya hana, wa asiru bi sayrati jaddi, ina so ne ni in rayu bisa sunnar kakana, wa sayrati abi Ali bin Abi Talib, bisa sunnar babana Ali dan Abi Talibi. Faman qabilani bi qabulil haq, wanda ya karɓe ni saboda yana son gaskiya ne zai karɓe ni. Ka gani ko? Yace fallahu aula bil haq, Allah shine mafi cancanta da gaskiya, wa huwa ahkamul hakimina, Allah shine mafi hukuncin masu hukunci. Wannan ita ce magana da Imam Hussein ya yi wa Abdullahi dan Abbas. Kaji abin da ya fito da ni, da wannan niyyar ne na fito, saboda haka la mahalata tafiya za a yi ta. Wa yattadhihu mimma taqaddama wa ma tarjamahu alwaqi, abin da ya gabata ya bayyana mana da abin da waƙi'an nan ta fassara ba da hadhihi thawra, bayan wannan thawra ta Imam Hussein da ya da jininsa, wallazi tarjamahu lana wa li jami'in nas, da abin da ya fassara mana, ya fassara a gare mu da kuma gaba ɗayan mutane. Sayyidul ahrar, shugaban yantattu, shugaban yaya, shugaban gwaraza, al-Husaini salamullahi alai, Imam Husaini aminci Allah ya tabbata a gare shi, sibt rasulillah, jikan manzon Allah, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, wa sidiqi wa sadaqa man qala al-islam, ya ce duk wanda ya ce wa sadaqa man qala, duk wanda ya ce al-islamu muhammadi al-badi wa nasha'ahu wal wujud, musulunci muhammadi ne a faruwarsa da dagowarsa, wal wujud da samuwarsa, wa husainiyil hifaz wa daimumatu wal baqa, kuma musulunci ya zama Husaini a wajen dawwamarsa da kuma wanzuwarsa da kuma tsaro. Imam Hussein shine ya tsare saƙon da kakansa ya zo da shi kaco kaf da jininsa, kuma har yanzu Imam Hussein shi ke tsare da wannan addini har zuwa zuhuru sahib al-asr wa zaman arwahuna lahu fida. Yace duk wanda ya faɗi haka yayi gaskiya. Annabi ya kawo addini, annabi ya farar da addini, annabi ya samar da addini, amma Imam Hussein shine ya kare addini, ya dawwamar da addini, ya wanzar da addini da me? Da jininsa. To shine sai yake cewa faltamsik bil Hussein. Kai duk inda kake, duk wanda ka ji wannan magana ko ka karanta wannan rubutu, ya ce kai riƙo da Husaini wa abin nan wa khatihi, ka bi layin Imam Husaini, tamsik bid dini, to kai riko da addini, wa adamu te, kuma ka kaucewa te lalacewa, wadalal da bata, attihu. Allura qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce me yasa nace haka? Kai riko da Husaini, in kai riko da Husaini kai riko da addini, kuma kai riko da hanyar da ba ta lalacewa ba ta bata ba. Yace saboda annabi ya ce inni mukhallifu fikum athqalaini, ni zan khalifantar da nauyaya biyu a cikin ku. Su waye? Yace kitaballahi wa itrati, littafin Allah da 'ya'yana, ahlul baiti, iyalan gidana. Shine ke cewa ma in tamassaktum bihima, matuƙar kun yi riko da su, Qur'ani da iyalan annabi, lan tadillu, to ba za ku taɓa rasa hanya ba, ba za ku taɓa rasa mafita ba, min ba'adi, a bayana, abadan, har abada. In ka ji an ce ina mafita, to an fita daga layin Imam Hussein salamullahi alaihi. Amma matuƙa ana kan layin Imam Hussein, to ana cikin a mafita. Yawwa, sai yake cewa la yaftariqani, domin ahlul baiti wal Qur'an la yaftariqani, ba za ta taɓa rabuwa ba, hatta yarida alayyal ko alal haw, har sai sun gangaro sun same ni a bakin tafkin Alkausara. Yace Asiratun Nabawiyya libni Kathir, juz'i na 4, shi ya kawo wannan magana, shafi na 416.
Warawahu Ibn Najjari, Ibn Najjari al-Baghdadi ya rawaito fi zaili tarihi Baghdad, a ƙarshen littafin sa na tarihi Baghdad. In aka ce zaili bai bindi, kaman ƙarshen inda ya gama rubutu, a shafi na 14, ka gani ko, a hadisi na 1105, 1105 a nan ya kawo bi sanadihi an Atiya al-Ufi, daga Atiyatul Ufi an Abi Sa'id al-Khudri qala qala Rasulullah, ya ce manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi da iyalansa ya ce, inni mukhallifun fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu, ni mai bar muku abin da in mutuka kuka yi riko da shi ne ba za ku faɗe ba, kitaballah azza wa jalla, littafin Allah mai girma da buwaya, wa ahli baiti, da iyalan gidana. Musnadin Imam Ahmad bin Hanbali ya kawo juz'i na 3 shafi na 14. Sannan Mustadrakul Hakim, sai Mustadrakul Hakim juz'i na 3 shafi na 140 da abin da ya shafi 8. Musnad bin Ju'd shi ma ya kawo a shafi na 398. Duk wannan batu akan al'amarin a riko da iyalan gidan manzan Allah. To wannan ita ce hujjan wancan ban Allah da ya ce ayi riko da Imam Husaini mutum bai bata ba. Walamma kana tasrihu Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallama alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha, tun daga lokacin da ya zamo bayyana wannan ta manzan Allah tsira da amincin Allah ya tabbata cewa ga abin da ya bari shi za a yi riko da shi, cewa annal kitab, littafi, wal itra, da 'ya'yansa, la yabtariqani, ba za ta taɓa rabuwa ba. Fal kaunu ma al Husaini, kasantuwa tare da Imam Husaini, wasairi fi rikabihi, da tafiya cikin karabkar Imam Husaini, cikin zugar Imam Husaini, sairun, tafiya ce, fi rikabil Qur'an, cikin karabkar Qur'ani na yan Qur'aniyun. Riko da Imam Husaini shine haƙiƙanin Qur'aniyun, shine tafiya cikin abin da ya shafi rikabil Qur'an, karabka ta Qur'ani. Bari mu ce zuga a Hausa, karabka tsohuwa Hausa ce, bari mu ce zuga ko gungu. Wa kaunu ma'al Qur'an al-Karim, mutum ya kasance yana tare da Qur'ani mai girma. Qala Allah ta'ala, Allah yana cewa wa ma yantiqu anil hawa, manzo Allah bai taɓa furta magana ba bisa san ransa dan ganin damansa, a'a, in huwa illa wahayyun yuha, ba abin da ya faɗa, duk magana da kaji ya faɗa to wahayi ce. Allamahu shadidul quwa, wanda shadidul quwa ya sanar da shi wannan wahayin, ko mai manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama. Kaga Allah ne kenan ya ce manzon Allah ya gaya mana ga wanda za a bi daga Allah, Qur'ani da Ahlul Bait. Laqad allama al-Husaini salamullahi alaihi al-ajyal, Imam Husaini ya sanar da yan baya kaifiyatul hifaz, yanda ake ba da kariya ala addini, ga addini, hatta akhir nafsihi, har ƙarshen lumfashinsa, haisu tamassala bi qawlihi, inda Imam Husaini ya ba da misali da maganarsa dai ya ce, wala in kanat al abadan lil mauti an sha'at, ya ce faqatal mur'in billahi bis sayfi ko bis sayfi afdalu. Yace wallahi a wala in kanat al abadan lil mauti an sha'at, ya ce har in ya zamo an sha'at al abadan, an raya jikuna ne, an yi su, an gina su, lil mauti, dan a mutu a koma kabari. Yace to wallahi qatal imri'in bisayfi, mutuwar mutum ƙarƙashin takobi, a kashe shi da takobi, billahi, saboda Allah, Imam Hussein ya ce afdal, wannan ita ce mafifici hanya. In dai mutuwa ce, an yi mu ne dan mu mutu, to a kashe ka saboda Allah da takobi ita fi. In dai wannan lokacin Allah yana buƙatar wanda zai ba da jinin nasa saboda shi, to wannan mutuwa ita ce mafificiyar mutuwa. Allah Maɗaukakin sarki, don darajar wanda ya faɗi wannan magana, ka azurta mu da irin wannan mutuwa a ƙarshen rayuwarmu don darajar annabi da iyalan gidansa a tsarkaka. Shikenan sai yake ce mana Al-Husaini alaihi salam wa hubbullah, Imamu Husaini da ƙaunar Allah. Sai ka ce Imam Husaini yana ƙaunar Allah? To in ma baka san Imam Husaini yana ƙaunar Allah ba, ko kuma Allah yana ƙaunar Imam Husaini, to ka zo ka ji. Yake cewa akkadal Imam Husaini salamullahi alaihi wa bayyana lin-nasi wa bil khususi man tabi'ahu. Imam Husaini ya ƙarfafa, ya bayyana ga mutane, wa bil khususi, a cikin mutanen kuma musamman man tabi'ahu, wanda yake biyayya Imam Husaini. Kun gano wa atba'ihi ko na baya da muka ce yayi layya, to wa man tabi'ahu, da wanda ya biyo bayan Imam Husaini. Mu nan tabi'ai ne na Imam Husaini salamullahi alaihi, Nasiru ala sairihi, ka gani ko? To shine sai yake cewa fil aqida, a aqida, aqidar mu shine hayhata min nadhilla.
Wal mazhab, da mazhaba matafiya, ya ce anna daruratul iman, larura na imani, huwa hubbullah ta'ala. Larura ma'ana nature imani, nature inda mutum ya imani to yana son Allah ne. A gani ko? Larura ta imani shine mutum ya kasance masoyin Allah ta'ala. Yace misdaqan liqaulihi ta'ala, yana mai kafa hujja cewa in mutum ya yi imani da Allah shine zai so Allah. Walladina amanu, wa'anda suka yi imani, ashaddu hubban lillah, su suka fi kowa tsananin ƙaunar Allah. Kaga mabiya Imam Ali su suka fi kowa ƙaunar Allah. Haka nan Imam Husaini ce walladina amanu ashaddu hubban lillah. To saboda haka ya ce wa hadhal hubbu khalisun lahu subhanahu, kuma wannan soyayyar daban take, ta Allah ce. Kada wani ya zo ya ce yana son manzon Allah, a ce sai wani ya ce wai ya fi son manzon Allah sama da Allah. A'a, Imam Husaini ya ce wannan irin soyayyar daban take. Ka san ana samun rikici, ko uwa ta ce ɗanta ya fi son matarsa a kanta, soyayya iri ɗaya ce? Yawwa. Ko uba ya ce ɗansa ya fi son babarsa a kan baban nasa, soyayya iri ɗaya ce? Ba iri ɗaya ba ce ba. Ka gani ko? Kowanne da nasa kuma da foldersa, ko folder ba su haɗa ba. Saka soyayyar Allah daban take, inji Imam Hussein salamullahi alaihi, folder ta daban. Ka gani ko? To yake cewa khalisun lahu subhanahu la yushadiruhu ahadun, ba ko ɗaya da yake mushaɗara da Allah Maɗaukakin sarki a cikin abin da ya shafi kamar a ce musharaka fihi ahadun, wala yajibu ahadun, wala yuhibbu ahadun ko yuhabbu ahadun ka hubbihi, kuma ba a wa wani irin soyayyar da ake wa Allah, ko wani ba zai soyu ba irin soyuwar Allah a wajen bayan Allah. Hadha wa hadha, ka hubbihi hadha, irin san da ake Allah wannan. Wa hadha hub, wannan soyayya ya ce munazzalin fi mawdi'i, saukakke ne a mawdi'insa, ma'ana foldersa daban, shine munazzalin fi mawdi'ihi, yana cikin foldersa daban, ala haqiqatin thabitatin, a bisa haƙiƙa tabbatacciya, la tazalu, wadda ba ta gushiya, fala yakunu hubban makazuban, ka gani ko, baya zama so na ƙarya, mudda'an na da'awa, kama za'amatul umam salifa, kamar yadda al'umma ta gaba da ta rayawa kanta cewa wa qalat al yahud wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Yahudu da nasara suka ce su ne 'ya'yan Allah kuma su ne mafi soyuwa ko inda suka fi kowa san Allah Maɗaukakin sarki. Ya ce to wannan da'awa ce, faɗi ne. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ko haka aka ce, yawwa, haka aka ce. To saboda haka wannan kenan. Kuma akwai inda Allah ta'ala ke cewa in ne kun ce ku ne zababbun Allah a wajen mutane, to fatamanna wal mauta in kuntum sadiqina, ku yi burin mutuwa akan tafarkin Allah, akan tafarkin masoyin naku, in har da gaske ne. Aka ce walan yatamannahu, wani kuma aka ce walan yatamannawnahu abada, na suratul juma'a, walan yatamannahu, walan yatamannahu lahu abada. Wani aka ce walan yatamannahu abada bima qaddamat aidi, ba su so Allah, ba su so mutuwa akan tafarkin da suke rage cewa. To kamar haka in kana musulunci kaji kana tsoron mutuwa akan wannan tafiyar taka, baka fatan Allah ya sa ya zamo shine ajalinka akai. Yanzu ba muna fatan mun yi kamun kafa da Imam Hussein Allah ya kawo ajalin mu akan wannan abin da muke yi, haka muka roƙi Allah ko? To haka Allah ya wa ƙalubale da Yahudawa da suka ce nanu abu na wallahi wa baka ce to ku burin mutuwa akan tabarkin da kuke an gaske ne. Aka ce ba za su taɓa wannan burin ba, sun ma fi kowa duk duniyar nan san rayuwa. Ka gane ko? Kuma ma huwa bi mazahazihim min al'azab, rayuwa kuma ba ta tsere da su daga azaba ba, ko mun tsawonta za su je su rizka. To shine wa bayyana lahum wa li kulli man ittala'a ala nahji. Imam Hussein ya bayyana wa mabiyansa, masoyansa da kuma duk wanda ya ittila'i a bisa tafarkin Imam Husaini, annal hidaya min Allah, cewa ita shari'a daga Allah. Allah ne kawai mai nuna shari'a, ya ce ayi kaza ko abu kaza, abuwa ne kar abuwa ne, Allah ne wannan, haƙƙin Allah ne. Wa annal aqida la tazulu, kuma aqida ba ta gushewa. Qala ta'ala, ma'ana ba a yaƙa aqida da abin nan bindiga ba ko ba a kauda gaskiya da me? To ita ce aqida, shine abin da Imam Hussein yake ƙara tabbatar mana. Wa in ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ba kai ne kake cewa wanda kaga dama ka ce shiryayye, wanda kaga dama ka ce masa ɓatacce. A'a, Allah ne ya fidda manhaji ya ce wanda ya kaza shi a shiryayye, wanda ya kaza shi a ɓatacce. Ba laifinka ba ne, ba kai ne ka tsara ba. Balanta ne a zo a ce maka kai ne ka ɓatar da mutane ya Rasulullah.
Batun bin Ahlul Baiti shine shari'a. Allah ne ya tsara haka, ba kai ba ne. Wanda ya ƙi bin su ya ɓata, ba zai ce ai kai ne daman dan kana son ya ɓata ne kace ya bi wani, ai ka san baya son wani ba. An lura? Ba haka ba ne ba. Yawwa, shine abin da hakikanin abin da ake nufi da cewa innaka la tahdi man ahbabta. Ba ganin dama kake cewa wani shirye. Ai ka san ba akwai ƙungiyar da in ba tare kake da su ba sai su ce batacce ne, ko wali ne kai, ko kullun sai ko kana gano Ka'aba daga nan, in dai ba tare da su kake ba, batacce kake, mushriki. In kuma tare kake da su, ko da kullun kana kwana da mata 100 kana fasikanci, ka sha giya, in dai zaka je tare da su ka kale ai abin da ake, to kai ne shiryayye. To su ne allazina yahduna man yuhibbun, ka gani ko? Kuma wa yudilluna man yasha'u. Su ne wanda zai ga dama suke batarwa in suna da, in ba sa damawa da shi, kuma su ce da wanda. Amma a nan gun kaga ana mai da abun wani abu na daban, cewa wai Allah yana batar da wanda ya ga dama. Ma'ana kana ganin Qur'anin nan kana so ka bi Imam Husaini, wayan Allah ya ga dama kawai sai ya sa makin Imam Husaini. To yanzu laifin ya zama nawa? To ba haka ba ne ba. Allah ya shiryar da kai ga ƙaunar Imam Husaini da ya ce mai shi yake so abi, ya gama shiryar da kai. Ya ce ma ka abuwa ne, manzo Allah ya ce almulku haramun li Banu Umayya, in ka bi su wa ya batar da kai? Wannan shine misdaƙin wannan ayar. Abinda Allah ya ce ayi shine shiriya, kuma wanda ya bi shi Allah ya kira da shiryayye. Man yahdillahu fala mudilla la, duk wanda Allah ya kira shi da shiryayye ba isa ba, tunda ya ce manzo Allah ya ce man kuntu maula ba za ali maula, muka makale Allah aka ce mun bata, amma mu muka saka mu ma yanzu anil hawa shine ya gaya mana. To saboda haka wannan hanyar din ita ce muke bi, ko ba uban da ya ce mana bata, to ya je ya zuga Allah ya ce ai mun bata. A ha gani ko wanda ya ce kai abu ɗin nan abadan abadan, ko mun wankin da za a yi musu a wajen Allah su ne batattu, mabiyansu su ne batattu. Wannan shine la gairu. Amma wanda ya fassara ayar da mai da laifi kan Allah, to wannan kuma in ya je lahira sai wa Allah bayani. Wa innal bari huwa alladhi habbaba al-imana lil mu'minina. Allah maƙagi shine ya soyar da Ali ga mu'minai. Bari in mana kuru kuru manya manya ta ƙari. Ka gani ko? Habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu. Ya zaba muku so in za ka yi so. Yanzu in ka je wajen babanka da budurwai kaman guda uku, wannan ya gidan Alhaji wane, wannan ya gidan yallaɓai wane, wannan ya gidan malam wane, sai ya ce habbabtu ilaika fulanatun, na so ma fi so maka wance. Shine habbaba. Ba wai ya kimsa ma, a'a, so so ne. Bai mai haushe yake cewa haka ya je ko? To so so ne in ji Allah, amma san annabi da 'ya'yansa shi ya soyan mana. An gane? Shine abin da ake nufi habbaba ilaikum iman. Ba wai ya sa ma ba san imani a ranka, wani kuma ya sa masa in imani a ransa. A'a, Allah ya sa maka in so ne. Habbaba ilaikum iman, ya zaba maka Ali, ya so ma, shi ya so maka kamar da ka san ka kiya babanka zaɓin mata ya ce wannan na zaba maka. To habbaba ha ilaika, ita ya zaba ma, ita yake so. In kana neman yadda babanka, ka ƙara magana a gidan yallaɓai wani ko gidan alhaji wani ko kaga ai ita zaka bi. To shine habbaba ilaikum al-imana. Kuma ya ƙara ƙarfafa mana ya ce wa karraha ilaikum al-kufra wal fusuqa wal isyan. Ya ƙiyan muku, ina ƙin maka, ina ƙiye maka kaza, amma abin da nafi ƙiyan ma kaza. An lura? Ina ƙiyan maka kaza, ba na so ka ce zaka tafi neman kuɗin nan. To gashi yanzu Tunubiya da Buhari ta samu a gaba. To amma dai amma za a tafi neman kuɗin nan, kara wajen gari kaza, karaha ilai, karahatu ilaika, sai ya faɗi garo kan faɗi wani garin, wasu ƴan garin su ce na raina masa gari ko karahatu ilaika kaza da kaza da kaza. Haka ne, habbabtu ilaika baladu kaza. To wannan ba shine habbaba ilaikum imana wa zayyanahu, ya ƙawata shi a zuciyarku. Tazayini, baban kan ya ce na fi son ka je Zaria neman kuɗin ne baka a wuce Zaria, ka san ga malamai masu ilimi, ga gwagwarmaya ana yi, motsi kaɗan ka je Husainiya ka yi waye, ai zayyana ha ko fi kalbika, zai ƙawata ma me yasa ya fi so maka Zaria. To shi ma habbaba ilaikum imana, ya soyo mana da Ali, wa zayyanahu fi qulubikum, kuma ya ƙawata shi a wajen ku. Motsi kaɗan annabi ya ce Ali kaza, Ali. Yanzu ne muka kawo batun lemo, Ali minni wa ana minhu kaza, duk wani labarai da zai sa maka san sai Imam Ali an gama kawo mana shi. To wannan shine abin da aya take nufi. To bari mu wuce. Wa annal wa huwa alladhi habbaba al-imana lil mu'minin, shine ya zaba wa mu'minai iman.
Qala ta'ala, Allah madaukin sarki yake cewa Allahu habbaba ko abin Allah kai habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum. Mun ga wata aifi kenan, bar mu ce wa anna ittiba'uhu ce ne haƙiƙa kuma ittiba'uhu bin wannan imani din huwa ainu ittiba'il a'imma. Bin Imamu Husaini shine haƙiƙanin biyayya ga a'imma min qablihi wanda sai ya gabace shi. Imamai nawa ne sai ya gabace Imamu Husaini? Yawwa, Imamu Hassan, Imamu Ali. Ka gani ko? Wa huwa ainu a ittiba'ir rasul, kuma shine tsantsar bin Imam Husaini, shine tsantsan bin imamai da sai gabace shi, shine kuma tsantsan biyayya ga manzon Allah annadhir, rasulun nadhir Muhammad al-Bashir sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Muhammad wa ali Muhammad. Wa huwa al-mab'uth rahmatan lil alamin, shine aka aiko shi rahama ga duk talikai. Yassa kuma Fatimatu sayyidat nisa'il alamin min rabbil ibad, daga ubangijin bayi. Qala ta'ala, Allah ya ce qul ce ne in kuntum tuhibbuna Allah, in har kun kasance kuna son Allah, kuna ƙauna Allah, fattabi'uni, ku bi ni, yuhibbukumullah, sai kuma Allah ya so ku. Kaga ashe in mutum ya ce ma yana ƙauna Allah, to ga sharadi da Allah ya sa kai kuma in kana so ya soka shine ka bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ga abin da ya zo da shi da abin da ya ce da wanda ya ce abu a bayansa. Wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma Allah ya kauda kai daga zunubanku. Dai kaman ba ku yi ba, kun yi kaman ba ku yi ba, to ku bi ni ku bi abin da na zo da shi. Allah ta'ala ka tabbatar da mu cikin mabiya manzon Allah, mabiya wasiyar manzon Allah. Fa hubbul Husaini sallallahu salamullahi alaihi huwa far'u hubbillah. San Imamu Husaini shine reshe, branch ne na san Allah, a hubbi rasulillah kai, huwa far'u hubbi rasulillah, shi reshe ne na ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hubbi rasulillah, kuma ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, huwa far'u hubbillah, shine branch ko reshe na soyayyar Allah ta'ala. Wa hubbullahi ta'ala huwal hubbul mutlaq, shi kuma san Allah shine so mutlaqin so tsantsa, wanda Imam Hussein ya ce bigiransa daban, shine mutlaqin so wanda daga shine wa'ancan sauran soyayyar take abin da ya shafi fitowa. Wa huwa daruratul iman, kuma shi darura ne na imani. In dai da imani to san Allah ne za a yi imani da wa tauhid da tauhidi. Faman lam yuhibbil Husain, amma duk mutumin da bai so Imamu Husaini ba salamullah alai, lam yuhibbur rasul, to bai ƙaunar manzon Allah. Ka gani ko? Wa bin natija, ƙarshen natija da ya samu, lam yuhibbillah, bai ƙaunar Allah. Wanda bai ƙaunar Husaini bai ƙaunar manzon Allah, wanda bai ƙaunar manzon Allah bai ƙaunar Allah subhanahu wa ta'ala. Wa lam yatahaqqaq indahu nisabul iman, to bai da ko dugo na imani. Duk wanda ya zama da haka, duk wanda bai san Husaini to bai da ko dugon imani. Wa man lam yuhibbillah, wanda kuma bai ƙaunar Allah wa rasulahu da manzansa, thabitun, abin nan tabbace ke akalan wa naqalan, a hankalce da kuma naqalan wannan da muke kawowa a rubuce shine naqali, akalan a hankalce, annahu laysa bi mu'minin, shi ba mumini ba ne ba. Duk wanda bai san Allah bai san manzon Allah, to kuma soyayya Allah ba ta tasowa sai daga Husaini salamullah alaihi. Qala ta'ala, Allah ya ce afaman kana mu'minan, shin kuna nufin wanda ya kasance ko zai iya yiwuwa wanda ya zama mumini mu musanya shi ya zama kaman kana fasikan, kamar wanda fasiki bijirarre dan aka ce da iblis fa fasaka an amra rabbi, ya bijire umarni. To wanda ya bi Imamu Husaini zai daidai da wanda bai bin sa? Aikin Husainawa zai irin aikin Yazidawa? In kaga mutum yana raya shi ba Husaini ne yana aiki irin na Yazidawa, ya sunansa mai gaskiya ko maƙaryaci? A nan Imam Husaini ya ƙaryata shi, maƙaryaci ne. Ba Husaini Husainanci yake yi, ba Yazidi shi ne da Yazidanci. Bayan da za a ga Yazidanci cikin abin da ya shafi Husainawa a ce wai wannan abun a Husainanci ne. Ka gani ko? Fa hubbul Husaini salamullah alaihi, okay, kamar na kawo shi ko yau to shikenan. Yace fa hubbun nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam mahadul iman wa khalasatuhu. San manzon Allah da iyalan gidansa shine mahadul iman, tsantsar imani, wa khulasatuhu ko khalasatuhu, kuɓutar imani, tsagwaran imani. Mai tsagwaran imani shine yake abin nan din san manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka. Al-Husain wa ta'atullah ya ƙara mana ɗaya. Imamu Husaini a fagen bin Allah madaukakin sarki. Shi yasa nake tafiya a guje, wata magana ina son tsaya in amma sai nake ta kallon agogo. Laqad barhanal Husainu, Imam Husaini ya kafa mana hujja, shine barhanal Husainu, burhani daga burhani kenan, alaihi salam, bi thawratihi, Da wannan juyi da yayi na hanyar ba da jini, wa tadhiyatihi, da kuma yin layyar da yayi, da komai da komai nasa, cewa annal aqdiyati wal qiyam, cewa aqadi da kuma ƙimomi, ya ce tufda bilgali wan nafisi, ana mata, ana fansarta ne da abin da ya shafi mafi tsada ko mafi daraja. An lura yanzu idan aka jera carbi ko haka, kamar yanzu wannan, bari in ɗauko afuwa carbi na wannan ko, ai wannan carbi ne, to a ce wannan akadi ne na abubuwa masu daraja ko, yanzu da na tashi kamowa na kamo, yawwa, shine fansansu, ka gani ko? To mafi daraja mafi tsada da shi ne ake fansar abin da ya zama mafi daraja mafi tsada. Allah da ya so ya kwato musulunci da al'umma kaco kaf, sai ya amfani da jinin Imam Husaini. Ko wani ɗan uwa da ya shiru ya ce, oh Allah maɗaukakin sarki, duk salati da ƴan uwa suke da zikirori da karatun Qur'ani da abubuwa da ake na alheri, duk bai ishe ka ba, har yanzu darajar mu bata kai ba, sai ka zuba, an zuba da jinin malam Zakzaki. An lura, kaga akwai hikima nan. Jini mai daraja da shi Allah yake amfani wajen rayar da zukata da kuma isar da saƙon da yake so ya isar. Kuma in ya so a zubar da wannan jinin, ko ana ha maza ha mata, wannan jinin sai ya taɓa ƙasa, domin shi ne tsiran al'umma kaco kaf ɗinta, kuma musiba ga waɗanda suka taɓo abin a zuwa gare su. To kaga kamar irin wannan ne abin da ya shafi ake mana misali a kansa. To sai yake ce mana lal qalil walal rakis, ba a ɗaukar ɗan kaɗan kuma ba a ɗaukar mai rangwamen daraja. Wa azhar a ala darajatin, ana ɗaukar wanda ya fi mafificin mafifi, wa azhar abin da ya fi fitowa fili a ala darajatin a ta'a, mafificiyar daraja a biyayya, wal inqiyad, da shi ma dai da jagorantuwa biyayya, lil aqdati, da ita wannan kullin da aka yi. Fa kana ni'mal abdu al muti'i lillahi wal rasulihi wal aqidati al islamil haqqa. Madalla da bawa mai biyayya ga Allah da manzan Allah da aƙidar musulunci ta haƙiƙa. Fakana imaman, ya zamo shine imami ƙa'iman tsayayye, ba'ada an kana imaman ƙa'idan, bayan ya zamo imami jagora, fara sama li'atba'ihi, ya kuma misalta ko ya zana ga mabiyansa, wa ahbabihi, da masoyansa, wa muridihi, da muridansa masu muradi zuwa ga Imam Husaini, annar ridha bi qada'illahi wa taslimi li qadrihi wa tadhiyati min ajalihi min asasi tariqil ubudiyya bittiba'ir rabbi wal khaliqi wal ma'bud. Inda ya ce madalla da wannan jagora wanda ya bayyana ga abin da ya shafi mutanansa cewa annar rida bi qada'illahi, karɓar hukuncin Allah. Ba can an ce mana ba, wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu amran ko an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. To haka ya ce madalla in aka samu jagora irin wannan mai karɓar ƙaddarar da Allah ya kawo, bai zargin kowa, bai ganin cewa wane ne ya sa masa, in dai akan tabarkin Allah ne, wa taslim, da miƙa wuya ga Allah, li qadrihi, da ƙaddarar Allah, wa tadhiya, da sadaukar da kai da dukiya da 'ya'ya, min ajlihi, saboda shi Allah, min asasi tariqil ubudiyya, akan assasa tafarki na bauta zuwa ga abin bauta, bi ittiba'ir rabb, da yin biyayya zuwa ga Allah mahalici, wal khaliqi mahalici, wal ma'bud abin bauta, haythu qala, inda yake cewa la ma'buda suwaka, ya ce ba mu da abin bauta sai kai, wala ma'buda gairuka, babu abin bauta waninka, warida an bi qada'ika ya rabb. Imam Hussein ya ce mun yadda da hukuncinka. A cikin addu'o'insa da yayi na ban kwana kusan ta ƙarshe, to wannan kalmar ya faɗa da ya gari lasima lokacin da sauran shahidai sai ƙare, ya ce da Allah maɗaukakin sarki, a rida an bi qada'ika ya rabbi, ya ce na yadda da hukuncin da kai mana ya rabbi, wa tasliman li amrika, kuma na miƙa wuya da umarninka ya rabbi. Summa nida'ahu almadawi wa kalamuhu annabi'i, sannan kiran da Imamu Husaini yayi almadawi mai ci gaba, wa kalamuhu annabi'i, da maganarsa mai bubbuga, anil haqiqati wal qurbi, akan haqiqa, fal haqiqa hiya al haqiqa, Wal qurbi, da kusanci da Allah al-ilahi, qurbul ilahi. Yace a hawwan hawwunu ko hawwunin alayya ma nazala bi annahu bi ainillah. Yace abin da ya sauka a gare ni mai sauƙi ne, abin da ya same ni mai sauƙi ne. Yake cewa annahu bi ainillah, Allah yana gani. Duk abin da ya same ni a wajena babu damuwa, tunda na san Allah yana gani. Ka gani ko? Wa lisanu halihi, da lisanin halinsa, mutamassilan bi abiyatihi Rabi'atul Adawiyya. Kuma Rabi'atul Adawiyya ta yi wani misali da wasu baitoci na Imam Husaini da yake cewa taraktul khalqa turran fi hawaka wa aitamtul iyala likai araka la in qatta'ani wa in la in qatta'ani fil hubbi irban lama malal fuadu ila siwaka. Yake cewa taraktul khalqa turran, Allah na bar dukkanin halittu, bana da buƙatu a wajen kowa siwaka sai kai kadai, turran fi hawaka, a wajen soyayyarka na rabu da kowa, na zaɓe ka. Wa aitamtul iyala, na mai da iyali na marayu, na mai da mata na gwagware. Likai araka, saboda ina son in ganka. Ta ya ake a ga Allah? Ta ya ake a ga Allah? Imam Hussaini ce saboda in same ka, saboda in sami yardarka. Imam Ali yana wani abin gannan da ya shafi munajaci da yake cewa godiya ta tabbata ga wanda yarani wa arahu wa arahu wa lam yarani, wanda yana gani na ina ganin sa, ni kuma wani lokacin sai in gan shi ni kuma bai ganni ba, wanda yana nufin Allah kenan. Haka ya tambaya kan me Imam Hussein yake nufi da wannan baiti, ya ga Allah, Allah ya gan shi, wani lokacin shi ya ga Allah shi kuma ya yarda Allah ya gan shi. Me Imam Hussein Ali yake nufi da wannan? Yake cewa Allah madaukakin sarki shi wa kullu yawmin huwa fi sha'an, sha'anin kula da rayuwarmu da komai Allah ne ko da yaushe. Duk sanda kaga ka motsa Allah ne, in dai hanka raye da lafiyarka to Allah ne, to kana ganin Allah kenan tare da kai. Tace lokacin da nake cikin lafiyata nake ibada, to Allah sannan yana gani na, ni ma ina ganin sa, ma'ana yana ganin abin da nake aika masa. Wani lokacin kuma shi in ta ganin sa shi bai ganni ba, ma'ana ina cin arzikin sa na zauna ni kuma ina hutu ko ina cin abinci, ma'ana ya ɗauki kansa duk lokacin da ba ya ware shi khasa yana bautar Ubangiji ba ne, a'a yana wata larura ne nasa jismiya ta yin adantaka, bai ɗauki wannan cikin bautar Allah ba. Yana ganin yanzu kuma shi ba abin da yake tura Allah, shi kuma Allah har yanzu bai jaye ba, shine yake godiya a gare shi, wanda yake gani na nake ganin sa, ni kuma in gan shi shi bai ganni ba. To shine Imam Hussein yake kawo wannan batu cewa na maraitar da iyali na, na mai da mataye na gwagware likai araka, saboda in samu ganin ka, ka gani ko, ka gani ko, in sami karɓarka ta, ma'ana in sami shahada, ka gani ko. La in qatta'atni fil hubbi irban irban, ya ce ya Allah ko da za a yanyanka ni cikin ƙaunarka gunduwa gunduwa, irban irban, ya ce lama malal fuad, wallahi zuciyata ba za ta yi kwana ba ila suwa kai zuwa waninka, ba zan taɓa tunanin wani ya zo ya tallaba mun ba in ba kai ba, kai ne mataimaki. Wa ƙaulin sha'ir, da maganar wani mawaƙi shi ma da yake cewa faƙul lishamitina bina afiqu, ya ce sai liqishamituna kama a laƙina, ya ce ku gaya wa masu yi mana izgili da istihza'i, in ji wannan mawaƙi. Kamar misali lokacin da aka yi mana waƙiyan Zaria, ai mun ga irin abubuwan da aka yi ko. To wannan mawaƙin bayan Karbala ya kawo wannan shi ma baiti ne na Imam Hussein yake cewa ku gaya wa masu yi mana istihza'i da izgili cewa su farka, su buɗe idonsu, ka gani ko, su shiga hankalinsu, shine a fiƙu. Sai liqishamituna kamanu laƙina, wallahi masu yi mana izgili za su haɗu da fe ka a fadalin malakina, fiye da abin da ya same mu, kamar a Zaria abin da aka yi mana, mutane sun zo sun kewaye suna ta dariya suna ta murna. To yanzu sun haɗu da mafificin abin da muka haɗu da shi, mafificin abin da muka haɗu da shi, an zubar da jininmu, an ƙona ƴan uwanmu, an kashe wasu, an kai wasu gidan kurkuku, amma duk danwa dan Allah.
Su kuma ana kama su, a kama iyalansu, a kai su gidan a daji, ba kurkuku ba gini, a ɗaure su, a harbe su da bindigu, bindigun da suka fi wanda aka harbe mu. Bindigogin hannun 'yan ta'addan nan sun fi na hannun sojojin Najeriya. To yau da shi ake harbin talakawan Najeriya waɗanda suka yi mana istihza'i. Kuma sannan irin abin da aka yi mana, a tattara mu da yawa, a raba, a zuba mu a rami ɗaya, duk ba abin da ba a yi ba bayan waƙiyar Zaria zuwa yanzu, kuma har wala yau. Haka nan kuma in aka ƙara maimaita, in aka yi mana abin da ya fi na Zaria, suka ƙara yin munna wadda ta fi ta Zaria, to musiba wadda ta fi ta yanzu za ta ƙara sakowa a Najeriya. Haka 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 haka, ɗaya bayan ɗaya, duk abin da ya mana. To in dai kana ba Husaini ne, duk abin da ya same ka, da wanda ya yi ma da wanda ya yi murna, wannan abin ka tsaya kawai, lokaci ake jira sai wannan mafificin wannan abin ya zo ya same shi. To haka wannan mawaƙi yake cewa fa qul shamitina bina afiqu, ku shiga hankalinku, ka gaya wa masu yi mana izgili su shiga hankalinsu. Sai liqi shamituna kama laqina, masu yi mana istihza'i za su haɗu da abin da muka haɗu da shi ko kuma afdal. Su nasu sun taɓe, mu duk abin da za a yi mana an mana dan Allah. Sai yake cewa innal mauta musira kulli insanin, mutuwa ita ce tafarkin kowane mutum. Lakin ayyi maut? Imam Hussein yana tambaya, mutuwa ita ce tafarkin kowane mutum, amma wace mutuwa ka zaɓa? Ni na zaɓi irin ta Imam Husaini. Allah ya tausaya mana alfarman Imam Husaini. Imam Husaini yake tambaya, innal mauta masira kulli insanin, lakin ayyi mautin, wace irin mutuwa ka zaɓa? Sai ka zaɓa kanka, ga Allah ya azurta ka da ita. Wa halil shamit bil Husaini alaihi salam shahadatun ka shahadatihi? Imam Husaini ya ce masu yi wa Imam Husaini izgili za su samu shahada irin tasa? Nan ma tambaya ce, zai yiwu ba ya da mutuwa irin ta Husaini? Ba zai yiwu ba. Ko jiya na ga a Gashuwa an tono kabarin wani dan uwa shahidi, ko likafanin sa ƙasa ba su taɓa ba. Tambaya, sojojin Najeriya da suka harbe mu, kabarin wani ya taɓa buɗewa? Mi Allah labari nai? Ko wani baba Husaini ba da ya mana istihza'i ya mutu, kabarin wani ya taɓa buɗewa? Mi Allah labari nai? To wannan iya kaɗai nan gun kafa bihi shahidan bainana wa bainakum. Ka gani ko? To shine sai yake cewa zai yiwu ya shahada irin ta Imam Husaini? Ba zai yiwu ba. Walakin la budda lishamiti kuma min masiril mauti, kuma shi mai izgili ba makawa shi ma sai ya mutu. Lokacin da sai yake gaya wannan sojan cewa a ga okay, ba shi ba ne, ashe wani minista ne sai ya waya da shi, ce masa gaga abin da gwamnatin ko ta yi mana ko, to ka ce ina gaida Janar Buhari, a sha mulki lafiya, sai mun haɗa a lahira. A'a, kaga wannan ai wa'azi ne. Ina ya tura mu? Lahira. An ce sai ya zo, daman zai zo. To amma in ya zo, mukamin sa ɗaya da Sayyid, hujjar sa ɗaya da Sayyid. Sojojin Najeriya an sun je, hujjar su ɗaya da almajiran Malam Zakzaki, mukamin su ɗaya, kowa da mukamin sa. Allah ya tsare mu da mukamin sojojin Najeriya da Janar Buhari a lahira. Allah ka azurta mu da mukamin Malam Zakzaki da almajiransa da aka kashe a Zaria a lahira, ka kai mu cikin inda ka kai su, alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka. Wannan kenan. Sai Imam Hussein ya kuma cewa a mai mana izgili ba makawa sai ya mutu, wal fana, sai labarinsa ya ƙare, wal khuruj min hadhihi dunya, dole ko ya ki ko ya so sai ya fita daga wannan duniya. Yace fala ishmitu shamitu, ku tsaya ku duk mai izgili yayi, akwai mahaɗa, za mu haɗu. To mu ma yanzu abin da muke faɗa kenan cewa duk mai mana izgili yayi, ka gani ko? Yace wa baqat ta'atullahi ta'atul Husaini salamullahi alaihi li rabbih muhayyaratan lil uqul, kuma sai dai bakin ciki ya kashe shi. Biyayyar Imam Husaini ga Allah da kuma biyayyar da mutane suke masa ta wanzu muhayyaratan lil uqul, tana zaga cikin kwakwale, cikin hankulan mutane, ma'ana tana cikin tunanin mutane. Ka gani ko? Wa sauratuhu mudhila, da kuma tsaurar da Imam Hussein ya mai girgiza walil azhan, da tunani da an kawo tarihi nan, duk mumini in yaji wannan tarihin da muka ɗauko daga farkon karatun mu na ɗaya, na biyu, na uku zuwa yau na huɗu nan, in ya tsaya ya bibiya, zai ji wa kansa asalin wannan al'amari daga inda ya taso, kuma dole ne zai wa kansa zaɓi, zuciyarsa ko ta zaɓa ya fi ƙarfinta, amma za ta gaya masa ga inda daidai take. To shine ya ce mudhilatul lil azhani, tana girgiza, tana farkar da tunani. Wa sarkhatun madawiyya, kuma sannan kira ne Sauti ne mai dawwama, madawiyatin. Ka lura, kamar misali akwai wani abun busa ai da za a busa, ko in an busa sai ya yi eko. Sarka madawiya, abin da in ka busa akwai ekon da in ka ce Allahu, za ka ce Allahu, Allahu, Allah. An lura? To sarka sautin Imam Hussein sauti ne wanda yake ta maimaituwa tun lokacin da ya faɗi cewa halmin nasirin yansurna, take ta juyawa lablab bai ka ya Hussein. Haka nan talbiyar ita ma take ta wannan abin nan madawiya ne. Ka gani ko? Sarka ce wadda ta zamo abin da ya shafi abin nan madawiya mai tafiya. Ka gani ko? To shine. To saboda haka ai mana abba na dan kauda kai. Ka gani ko? Sarkhatun yawa madawiya kuma ibar tarihi abin nan a tsawon ko fassarar tarihi ziddu kulli zalimina, kishiyar dukkanin wani azzalimi. Tana bibiye a tarihance cewa duk inda aka samu wani mugun azzalimi, in aka samu waɗanda za su yaƙi zaluncinsa, sai sun kwafi makarantar Imam Hussein suke yaƙarsa. A gani ko? Koyi da Hussein ɗan manzon Allah suke yi wajen yaƙa azzalimi. Fatar abin nan shine ya ce fatar Hussein salamullahi alaihi adawu zalimina. Imam Hussein ya kasance adawu zalimina, mai bibiyar azzalimai. Husainanci yana bibiyar azzalimai duk inda suke, ba sa jin daɗin zama da a Husainin zamani da Husainawan abin da ya shafi a zamani. Fi kulli makanin, a kowane bigire, wa zamanin, da zamani, la yakadu zalimu an yatiqa sima'a sauti. Azzalimi bai iya daurewa ya ji sautin Imam Husaini na halmin nasirin yansurna, ko ya ji ya Husain, ya Husain, ko labbaika ya Husain. Duk inda azzalimi yake bai iya haƙuri da wannan. Duk inda azzalimi yake bai isa ba sai ya motsa. To Imam Husaini yana fassara azzalimai, Husainawa suna fassara Yazidawa. Duk inda Yazidawa suke, in Husaina suka motsa sai an gansu, sai sun fito. Haka nan duk inda azzalimi yake, in Husainin zamani ya yunkura, sai wannan azzalimi ya kafa masa ƙahon zuƙa. Ƙaramin azzalimi ne ko babba, ha gani ko? To wannan shine. Bal lafazu ismuhu ash-sharif, lafazin sunansa kawai al-Husain shi kadai barazana ne ga azzalimi duk inda yake, tun daga Yazid har zuwa yau. Ka gani ko? Wa rahimallahu man qala, ya ce to Allah ka ji kan duk wanda ya ce a Husaini fi ma anta qad hamaltahu, ya ce a shagaltu fikril alamin jami'a. Wani mawaki ne yake cewa a Husaini fi ma anta qad hamaltahu a shagaltu fikril alamin jami'a. Yace ya Husaini, cikin abin da ka abin nan ɗauka na bala'i da juriya na rasa kanka da iyalinka da matanka da komai naka sabo a tabarkin Allah, ya ce ni kuma a shagaltu fikirul alamina, zan ci gaba da shagalar da tunanin mutane na duk duniyar nan jami'an. Kullum magana ta Husaini, kullum waƙa ta Husain, baitoci na Husain, an wa Husaini kaza. Wannan wani mawaki ne ya ɗauki wannan alƙawari cewa zai shagalar da fikirar tunanin mutane duk zamani an zo ana yayi, zai ɗauko yayin ya mai da shi maganar Imam Husaini, ya ɗauki lafazi in wani lahani ne ake amfani da shi a zamani, ya ce sai ya ɗauki wannan lahanin. Kamar yanzu misali, ai akan yi waƙoƙi ko na ɗauka hankalin mutane a wasu abubuwa, kaga an yi wata waƙa duk al'umma ta kama ta, kuma ƙila waƙa sai ka ganta ta koma batsa ce. An lura? To shi wancan mawaƙin yake cewa shi kuma zai ɗauke ta ya mai da ita maganar Imam Hussein a ciki, ya saka, tunda mutane kunnen su yana wajen ta ko ita ake ji ko, sai ya masala ta, sai saka maganar Hussein a ciki. Haka ya ce yayi wa Imam Hussein alƙawari zai rinka yi a cikin al'umma tsawon duk duniya, ya ce zai wa haka. Ka gani ko? Wa zaharatid da'a lillahi wa rasulihi wa ulil amri, da'a ga Allah da manzansa da ulil amri, imamai kenan, fi ma'askaril Husaini, a cikin rundunar Imam Husaini, zaharat ta bayyana. An ga tsantsar biyayya, an ga tsantsar sadaukarwa, an ga tsantsar da'a da yaƙini a ma'askarar Husaini salamullahi alaihi fi tsaffi Karbala, a filin Karbala. Yace bi mawqif butul alqami, musamman a bigiran a nan ne ma yake magana, an ga tsantsar sadaukarwa a mawqiful butulul alqami, gwarzo mai ɗacin guna wanda duk wanda ya taɓa shi sai ya ja baya. Aka ce wannan waye gwarzo al'alƙami mai ɗaci irin guna wanda duk maƙin da ya lashe shi sai ya farzar.
Sai aka ce Abbas bin Ali bin Abi Talib. Yace Abbas dan Ali dan Abi Talib alladhi baha min ajal al-aqida wal Imam bi nafsihi, ya ce wanda ya layya da kansa. Yace Abul Fadl Abbas wanda ya layya da kansa min ajalil aqida, saboda ya kare aqida ƙudiri na Imam Hussein salamullahi alai, wal Imam, ya kare Imam bi nafsihi da kansa, alkarima mai dimbin daraja.
لبيك يا حسين.
Haisu kala, inda yake cewa, ya ce la in qata'tum yamini, ko da kun sare min hannuna na dama, ya ce inni uhami abadan an dini, ya ce wala har abada ba zan gushe ina mai bawa addini na kariya ba. Lokacin da ya je keta sai ɗebo ruwa ya fito da shi zai kawo wa sai da Ruqayya salamullahi alaiha. Da ya zo suna fafatawa, abin da suka bare masa shine suka sare masa hannunsa na dama wanda shine yake riƙe da takobinsa. Sai ya mai da takobin hannun dama ya sa sarkarsa a baki yake cewa la in qata'tum yamini inni uhami abadan min dini ko an dini, ya ce ko da kun sare mu hannuna dama ina nan a matsayina na gwarzo mai babu addini kariya. Yace inni a ya ce ila an qala ba da qata'i shimali, ya ce a lokacin da suka zo suka ƙara sare ɗaya hannun nasa na dama, ya ce na hagun kai, ya ce to wannan shine maganar Abul Fadl Abbas har wala yau bai gushe yana maimaita ta ba cewa wallahi inni wahami abadan an dini.
يا عباس.
Abul Fadl Abbas salamullahi alai ya ce mana al ahdaf samiya li sauratul husainiya, hadafi na tsororuwa a wannan saura ta Imam Husaini da yayi na wajen ba da jininsa da na masoyansa da na 'ya'yansa. Yace kana al hadaf sami li saurati sayyidi shuhada as-salah wal islah. Yace hadafi na ƙororuwa shine gyara, tsarkaka da kuma gyara, wa ta'riful iman, ya sanar da mutane haƙiƙanin menene imani, wa haqiqatuhu, ya sanar da mutane menene haƙiƙanin imani, wa haqiqatul qurbi ilahi, ya sanar da mutane menene haƙiƙanin kusanci da Allah, wal hubbul ilahi, menene haƙiƙanin soyayya ta Allah. Fa arrafa al-Husayn alayhi salam bi thawratihi ma'ana al-hurriya. Imam Hussein ta hanyar wannan tsaurar ta sai ya sanar da mutane ma'anar ‘yanci wa ma'anar hukuk da ma'ana na haƙoƙi. Wa kanat sauratuhu sauratul kahal, juyin Imam Hussein ya kasance juyi sauyi ne wanda ya sauya tunanin kahal alkuhul, dattawa masu farin gemu. Akwai dattawa masu farin gemu a cikin shahidan da suka raka Imam Hussein Karbala. Wa shab, da matasa 'yan shekara daga 12 zuwa 15. Wa shaikh, akwai dattawa wanda gashin ya fara fari. Wal fata, akwai 'yan daga shekara 25 zuwa 30. War rajul, akwai rijal, akwai rajulin wanda daga 40 abin da ya sama. Wal mar'a, akwai mata a cikin rundunar Imam Husaini. Wa tibil, akwai ɗan ƙanƙanin jariri irin su Abdullahi Rabi. Wal yafi'u, akwai yafi'u yayan jariri wannan shekara 4 zuwa 5, duk a cikin wannan zuga na Imam Husaini akwai su, kuma dukkanin su shahidai ne. Wal aswad, akwai baƙar fata. Wal abyadu, akwai farar fata. Wal arabi, akwai balarabe. Wal ajami, akwai wanda ba larabawa ba. Wal hur, akwai ƴaƴaye. Wal ab, akwai bayi. Wal ba'id, akwai mutanen nesa. Wal qarib, akwai mutanen kusa.
Wa arrafa nas, Imam Hussein ya sanar da mutane makanatu Ahlul Baiti, matsayin Ahlul Baiti salamullahi alaihim, wa wujudihim, da kuma wajudihim, da kuma baiwarsu, wa barakatun, da albarkar, wa barakata hadal wujud, da kuma albarkar wannan samuwa. Ya sanar da mutane matsayin Ahlul Baiti da samuwar Ahlul Baiti da albarkar samuwar Ahlul Baiti almubaraka fihim. Fasabata al-islamu bi barakati dima'il Hussein, addinin musulunci ya tabbata ana maganarsa a duniya ya wanzu saboda darajar jinanan Imam Hussein. Wa sabata ta'alimuddin, karantar da addini ya tabbata alhanif, addini ba hanife na Annabi Ibrahim na Annabi Muhammadu. Waraja annas ila alquran, mutane sun dawo zuwa ga Qur'ani da an raba su da shi darajar Imam Hussein. Wa ila tahqiq, sun dawo wajen tabbatar da haƙiƙanin ma menene ya faru, menene haƙiƙanin fassarar ayoyin Qur'ani, wata daqiq, da kuma zurfafa tunani akan me ya kamata a yi bayan haka. Wal amalu bis sunnatin nabawiyya, sun dawo kan aiki da haƙiƙanin sunna ta annabi ba sunnar umawiyya ba. Wa aqwalul a'imma, sun dawo sauraron maganganun imamai alladhina min as-salihin, wanda suna daga cikin manyan bayin Allah, min ali Muhammadin wa atba'ihim, daga iyalan annabi Muhammad da mabiyansu, wa talamizatihim, da almajiran iyalan annabi. Fakana Husain alaihi salam sarkatul mazlum, Imam Hussein ya kasance shine sauti na duk wani wanda aka zalunta da Imam Hussein yake kira ya nemi fansa. Wala batul malhub, Imam Hussein shine matsayarar wanda aka gigita shi. Wa adawul ghasibina, Imam Hussein shine mai kora yan fashin mulki, wal mutasallidina, da yan mulkin mallaka. Ma'a ilmihi bi masirihi wa masiri ailatihi, duk da Imam Hussein ya san wannan sadaukarwar da ya yi wadda za ta fashi waɗannan abubuwa duk da aka jero, cewa makomarsa, makoman mabiyansa, makoman iyalinsa, a kashe su, a wulaƙanta matansu. Wa kana yakinnuhu wa yahmiluhu al'ada, ya kasance Imam Husaini maƙiya abin nan suna jin shakkun Imam Husaini alaihi salam, abin nan wajushihim, da kuma rundunoninsu, wal abihi, da iyayen da mahaifinsa, min hiqidin. Maƙiya sun kullaci Imam Hussein ko suna bibiye da shi da hiƙidu, saboda hiƙidin da suke da shi akan mahaifinsa da filin binnanne. Wa taratun, da ɗaukar fansa, khaibariyatun wa badariyatun wa hunainiyatin, duk wannan a fagen ba abin da ba su ambata ba, cewa babanka ne ya yi mana ɓanda a Khaibar, babanka ne ya yi mana ɓanna a Badar ya kashe iyayenmu, babanka ne ya kashe mana iyaye a Hunain. Wa kana sha'aruhu almadawiyya ala marrul usul, ya zamo shi kuma Imam Hussein a lokacin da suke faɗan wannan magana, ya zamo slogan ɗinsa, takensa shine haihata min nadhilla, haihata min nadhilla, haihata min nadhilla. Amal Hussein alayhi salam bima wajjaha lahu dinahu, aikin Imam Husaini ko Imam Husaini yayi aiki da abin da addinin sa ya fuskantar da shi akai. Imam Husaini ya aikata addinin sa, waɗanda suka yaƙe shi su ma sun aikata irin nasu addini. Fa kana amaluhu talaban lirridal jabbar, aikin sa shine neman yardar Allah ma madaukakin sarki subhanahu wata'ala. Amalan bi da'wati rasulillah, aiki da kira na manzon Allah, jadduhu al-mustafa, kakansa zababben bawa Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da'iman ya zamo aikin nasa ya zamo da'iman li shar'i alqawi, shine mai tabbatar da shari'a mai ƙarfi, muballigan at-ta'alim, wanda kuma mai isar da ilimai, amilan mujiddan, mai aiki kuma wajen aikin nasa mai ƙoƙari, lil akhiratihi, saboda neman lahirarsa. Wa kana al-Husaini alayhi salam jadat taqwa, Imam Husaini shine haƙiƙanin baiwa na taqwa, mai taqwa shine yake son Imam Husaini, walwara da gudun duniya, wa rajul shuja'a, Imam Husaini shine namijin sadaukantaka, wal furusiyya shine namijin faris, ma'ana mahayi, shuja'a wanda yake a ƙasa, furusiya Mahayi mai yaƙi a sama shine namijin sojan ƙasa, shine namijin sojan sama. Allazi lam yakil, wanda da ɗai bai taɓa karkata, wa lam yatta'ib, bai gajiya ba, fi talabi maqsadihi wal muradil haq, wajen neman abin da ya sa a gabansa da kuma muradi na haƙiƙa. Imam Husaini bai taɓa gajiyawa ba. Fahamala a aba addini, Imam Husaini ya ɗauki jagoranci na addini, wadafa an hauzatihi al-mani'a, kuma ya baiwa hauza ta addinin musulunci katangaggiya tsararriya, kama amarahu Allah ta'ala, yanda Allah ya umarce shi yayi. Fakana ramzan lil istiqama, Imam Husaini shine alami na samun tsayuwa da dakiya, wal wa'i da wayewa. Qala ta'ala, Allah madaukin sarki yana faɗa kan wannan ya ce fastaqim kama umir, ka tsayi kyam kamar yadda Allah ta'ala ya umarce ka. To Imam Husaini ya amsa umarnin Allah kuma ya tsaya kyam. Allah madaukin sarki dan darajar Imam Husaini ka tsaye da mu kyam. Wa kana ikhtiyar Husaini salamullahi alaihi min Allah ta'ala wa tsifa'i, zaɓin Imam Husaini da ya zaɓa Allah ya kakkaɓar da komai, kamar mai baitin baya da ya kawo da yake cewa taraktul khalqa kullan fi hawaka. To haka min Allah ta'ala wa tsifa'ahu, da kuma zaɓin salahu ga Allah, ya ce lima ya tamatta'a bihi, ga abin da yake rayuwa da shi. Mawadaci ne, gidan arziki suke, amma ya tsallake daga shi sai kayan doki, iyalinsu sai iya kayan da za su iya ɗauka a ka ba da kuma wanda za a iya ɗora a doki. Suka baro komai a garin Madina, da gidan da komai da mazaunaya da abincinsu da komai na tanadin rayuwa. Imam Hussein ya tsallake tunda ba zai yi ya ɗauko shi to da shi gaba ɗaya ba. Min baina aqranihi, tsakankanin wanda ya fifici duk wani tsaransa a lokacin ba mai arzikin Imam Husaini, amma ya tsallake ya baro. Wa ahlul Islam, da ma'abuta musulunci a wannan lokaci ba mai arzikinsa, shine jikan sai da Khadijatul Kubra salamullahi alaihi. Falam yakul lil Husaini alaihi salamu fi zamanihi mathil, Imam Husaini bai da misalinsa a komai, a komai da ake takama da shi na rayuwa, amma ya tsallake ya baro shi. Wa zalika lil hikma allati iktarathu wa faddalatu, wannan kuma da hikima ce ilahiya wadda ta zaɓo shi ta kuma fifita shi. Fa kana Husain alaihi salamu Husainan, Imam Husain ya kasance Husainan din. Qala ta'ala, Allah madaukin sarki yake cewa Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata, Allah yana sane damun ya san inda yake ajiye sakonsa, sai inda ya cancanta. Husaini ya cancanta da hamlul risala, haka ni ko salamullahi alaihi. Fadailul Husaini salamullahi alaihi, ya ce falaloli fificin Imam Husaini. Kana Husaini salamullahi alaihi ya ce jammul fadail, Imam Husaini ya ƙunshi falaloli fi abin nan war'ihi wa taqwahu, a wajen gudun duniyansa da taqawa ya bibici kowa, wa imanihi, imaninsa ya bibici kowa, wa zuhudihi, gudun duniyansa ya bibici kowa, wa shaja'atihi, gwarzantakansa ya fita kowa, wa balagatihi, fasaharsa a balagan magana ya fi kowa, wa karamihi, karamcinsa ya fi kowa, fa kana a abadin nan ya fi kowa ibada, wa kana askan nan ya fi kowa kyauta. Wala qadi muli'at karamatuhu wa manaqibuhu alkhafaqaini, abin nan din baiwan Imam Husaini ta cika khafaqaini. Wasu kan fassara daga sama ta ɗaya zuwa ta bakwai, daga ƙasa ta ɗaya zuwa ta bakwai. Falaloli da karamomin Imam Husaini ya cika duk wannan ɓangarori a gaba ɗayansu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. To shine sai ke ce mana wa kataba anhu al-kathir min al-muslimin, da yawa daga cikin musulmi sun yi rubutu akan al'amarin Imam Husaini. Bal kataba al-adu wasdi, kai da makiyama da masoya sun yi rubutu akan matsayin Imam Husaini, wannan falaloli, wal al-muhibb wal mubghid, da masoyi da maki, wal fadl, da abin nan da mafifici, ma shahadatu, sun rubuta abin da idan ya gane musu bihi abin nan ya ce wal fadlu, mafificiyar daraja shine ce ma shahadat bihi al'ada, shine abin da maki ya shaida. Ana cewa shaida shaida ce, amma ba kaman shaidar makiyinka ya yi maka shaida akan halin ƙwarai. Yace fala ya kada ahadin an yi husi fadail sibdin rasul sallallahu alaihi wa sallam, ba wani mutum ɗaya da ya isa ya taskace falala ta Imam Hussein wa walidul a'imma, mahaifin imamai, wa khamis ahlul kisa'i, na biyar ɗin ahlul kisa, wa rahmatul muhda, Kuma rahamar shiryayyu mai shiryawa lil alamin ga talikai, wa musbahul huda, kuma fitilar shiriya, wa safinatun naja, safinatun naja Imam Hussein salamullahi alai. Ma salat ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wannan shine Imam Hussein salamullahi alaihi a shimfiɗan mai littafin Iqna'ul La'im fi Iqamatil Ma'atim. To yanzu shimfiɗa ce muka gama, daidai inda za mu ce fasalul awwal, sai ya zamo lokaci ya yi halinsa. To kamar da nake faɗa, in Allah maɗaukakin sarki ya sa mun kai shekara mai zagayowa ta Imam Husaini, to wannan shine zai zamo mun ci gaba da shi. Idan kuma ta Allah ta kasance, ga Iqna'ul La'im, yawwa, in Allah ya sa aka samu mu zama a samu, sai wani ya ɗora a inda Allah ta'ala. Amma tafiyar mu duk inda za ta zo ta kasance mana irin ta Imam Hussein, haka muke roƙo a wajen Allah. An ba mu darsa a cikin nan farjar gasu nan wanda ita ya kamata a ce duniya ta ɗauka. Daga cikin darussa shine ‘yantuwar duk wasu mazalumai na duk duniya suna koyi da Imam Hussein ne. Yau Juma'a ko? Rana ya ce Juma'a ita ce 10 ga watan Muharram ko? Ita ce lissafin duk duniyan nan na yawan 'yan adam, mutane maza da mata. A rana ya ce suka fitar da sakamakon cewa ga adadin mutanen da suke a duniya. Sun ce biliyan 8. Haka aka ce biliyan 8 duk duniya, mutane ƙwara maza da mata biliyan 8 ne. Mata biliyan 5, maza su ne abin da ya shafi biliyan 3. Biliyan da aka fitar da wannan sakamako, nake cewa yanzu duk duniyan gaba ɗaya, ina jin biliyan 8 ko biliyan 80, ɗayan biyu dai, ina jin biliyan 80 ne aka ce mana. Biliyan 80 ne in case in ma miliyan 80 aka ce mana, mata miliyan 50, maza biliyan 30. An lura? To yanzu ku kaddara. Shine lokacin da ake faɗa nake cewa to kaga ku a duniyar nan haramun ne a ce wani yana kwana bai ci abinci ba. Biliyan 80 ko kuɗin da Tinubu ya yi amfani da su, yana magana tiriliyan 16. Mutanen duniyar nan in Tinubu zai ci da su da kuɗin hannunsa, ya zama kowa bai kwana da yunwa, shekara nawa zai? In Tinubu zai samu da duk mutanen duniyar nan jari akalla biliyan 80 fa, mata biliyan 50, maza biliyan 8 ko mata, to ɗayan biyu dai, ko 80 ko 8, su masu lissafin. To mu ɗauki mafi yawan ma, ko mafi yawan ne, ya kake gani kuɗin Tinubu? Biliyan 80, tiriliyoyi fa ake magana shi, tiriliyoyi. Ka gani ko? To iya na Tinubu kenan a Najeriya. Akwai wasu gaggagaggan barayin da sun fi shi kuɗi, suna nan a ɓoye. Yanzu wani an ce Tinubu mai kuɗi ne ma dariya zai ya ce wai kaji wannan yaron ne Tinubu mai kuɗi. Suna nan, amma saboda ba sa da tunanin lahira, ba Najeriya, al'ummar Najeriya ba, duk duniya kacokaf gaba ɗaya suna da damar su sayi aljanna da kuɗinsu ga mutanen duniya. Amma yau ka duba ga iya Najeriya adadin mutanen da suke kwana da yunwa. An yi wa Allah adalci da arzikin da ya sauka a doron ƙasar nan? Allah bai yi talaka ba a wannan duniyar tamu da muke a ciki. In ma mun kaddara biliyan 80 ɗin ne a duniyar nan tamu, Allah bai yi talaka ba. Amma da yake akwai ƴan wawura Umayyawa har yanzu suna nan, Husainawa ana cikin rauni. Biliyan 8 ko? To kaji biliyan 8 ɗin ne malam. To kaga biliyan 8, kaga mafi ƙarancin ma kenan. To in ma mafi yawan muka ɗauka, ai bai kamata a ce an samu talaka ba a duniya. Ka gani ko? Kuma wanda suka fi kowa yawa, ina jin ko da China ne da India, su ne suka fi kowa yawa, su ne suka ɗauki kaso mafi yawa. Amma yanzu ka kalli ƙasarsu su China, ai ana iya cewa gara ƙasarsu da kowace ƙasa alal aƙalla in ka ɗauke Iran ko dan ana magana Husainawa ne da inda kuma Yazidawa suke jagoranta al'umma. To yanzu ku duba jama'a ku gani halin da ake ciki. Amma jama'a sun yi jangwab, azzalumai sun danne duke duk duniyar nan. Duk duniyar nan bai kamata a samu mai kwana da yunwa ba. Duk duniya akwai yanda za a yi. Kuma ba laifin Allah ba ne in kaga talaka, domin akwai dukiya a doron duniyar nan, yan wawura ne suka wawure. To me zai hana jama'a su ce labbaika ya Husaini? Menene zai hana wa duniya ta ce labbaika ya Husaini ta gani? Kamar yadda nake faɗa ran nan da muka fara zama, ce in mutanen Najeriya suna son yanci, ba zanga-zangan yan kwadago ba, ba zanga-zangan ko ma yan menene ba, kawai a ce labbaika ya El-Zakzaky, Saura saura islamiyya. Ai mun ji saura ne ko? To saura husainiya, saura husainiya, saura islamiyya, saura hurriya. Ana wannan take ana kiran sunan Sayyid Zakzaki ana labbaika. Ka gani a zalimai in ba su ba kasa ba. Yau in aka yi na gaya ma yanzu ai ma 12 ta kusa ko? To ko yanzu yan Najeriya suka yi kura, wallahi gwamnatin Najeriya ba za ta kwana ba. In dai an haɗa baki yau ɗin nan yanzu a fara ba a makara ba. 12 na aka ce labbaika ya El-Zakzaky, saura saura islamiyya, saura saura islamiyya, labbaika ya El-Zakzaky. Wallahi kafin rana ta faɗi babu gwamnati a Najeriya. Ba sauran azzalumai. Me hana al'umma ta yi? Saboda Yazidawa sun ci mata ƙwaƙwalwa, Yazidawa sun danne ta. To Allah ta'ala ya tabbatar da mu tare da Imam Husaini. Allah, abubuwan da muka karanta nan, adadin harafi, adadin kalmomi, adadin kunnuwan da ya ji, ba ma maganar zunubi a nan ya Allah, ba ma tsammanin sa, lada muke zato a wannan da yaƙini. To Allah ka tabbatar mana da ladan dan albarkacin Abi Abdullahi al-Husaini. Kuma kamar yadda muke cewa muna kamun kafa, to ka taimake mu ba dan mun cancanta ba. Allah ka azurta mu da mutuwa irin ta Imamu Husaini salamullahi alai, mu shiga kabari irin shiga Imamu Husaini, mu tashi ranar kiyama a tare da Imamu Husaini. A cikin malaman da suka yi jawabin Ashura bana, na yi mamaki da na ga wani malamin Tijjani, wani babban shehi, yana batu cewa abin da ya shafi Karbalan nan, ya ce a nan ma za a yi tashin kiyama. Ya ce kuma Husaini ɗan Annabi Muhammad shine zai fara tashi da rigarsa ta jini na shahada, sannan ya ce kowa ya tashi. Har malami yake ga ya kaga idan maƙiyansa, in ji malamin Tijjaniya ne. Ya ce Karbala nan za a fara, nan ne filin tashin kiyama, kuma Husaini ɗan Annabi Muhammad shine zai fara tashi, shi zai tada kowa. Hal min nasirin yansurna, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein. A zo a ƙara bayyana mutane su taimake mu a wajen bayyana wa taron kiyama zaluncin da aka yi wa ɗan manzon Allah. Kowa sai ya ji, kowa sai ya sani. Sai da Zahara ta tsallako siraɗi da rigarsa ita ma a hannunta, tana kuka tana kiran ya rabba ai adalci, ya rabbi ai adalci. A gani ko? To kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ne. Ban taɓa sanin malaman nan suna da wannan masaniya ba sai wannan shekarar na ga suna ta wannan irin bayanan. Ce to Allah mun gode maka, saura saura Husainiya, saura saura hurriya, saura saura Muhammadiyya. To alhamdulillah, insha Allah a kwana a tashi, kar mu damu da wanda ake lallaɓawa cikin mu a kashe wancan. Wannan taki ne ake zubawa ita bishiyar. Kowane ne mutuwa ta lallabo ta kansa, maƙiya suka zo suka kashe, mu je mu rufe mu wajen alami, mu ci gaba da aikin mu. Insha Allah aikin Allah ne, a tafarki ne za mu haɗu da shi, da wanda kabarinsa suka ɓace da wanda ba a san ina kabarin yake ba, duk za a haɗu lokaci alwaqati ya jama'una insha Allah. Haka ne ko? Kuma Imam Mahdi in ya bayyana insha Allah akwai babban mahaɗa tun ma a duniyan, ba ma sai an je ƙila ma ita ce shi wannan malamin Tijjaniyan, tunda mutane masu ittila'i, ƙila ma raja'a filin raja'ar farko na duniya da za a yi na Sa'ar al-Husaini, Imam Mahdi ajalla ta'ala faraja wai, ƙila ma wannan ne dan ittila an to ya ɗauka ƙila tashin kiyama ne, tashin kiyama ne tabbas ma wannan. Haka ne ko? Tunda akwai wannan batun hukuncin da za a yi a nan duniya na makasan Imam Husaini da wanda ma suka canza wulaya tun daga Adam har zuwa kan Muhammadu Rasulullah, sai a tsabtace al'umma su daina biyayya ga azzalimai. Azzalimi ya zo da kansa ya ce shine wane kaza, ya faɗi sunansa gaya wanda aka san shi na uwa da uba, wannan shine wane kaza wanda kuke cewa shine kaza, ko ya ce wanda wane ya ɗora na a kujerar annabi bayansa, shi ma ya miƙe ya ce shine ya zuga wane ya hau bayansa, shi ma ya hau. An lura? Shi ma sai wani ya zo ya ce bayan wannan ya ce shi ma ya hau, haka haka duk suka haukata al'umma. Sai jama'a su ce su ne, sai su ce mu ne muka haukata ku, su kuma al'umma su ce ai ko Allah ya tsine muku albarka. An lura? Duk sai Allah ya ce tun nan duniya kowa sai ya bayyana kansa sarahata, ya ce shine wanan nan da kuke cewa kaza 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 kaza. To ga masu gaskiya nan, rannan kowa zai irin ta Muawiya ta sani, kaga shi nan duniya yayi ko? To akwai ranar raja'a, kowa zai fito ya tona asirin kansa. To mu dai Allah ka bar mu bayan annabi da iyalan gidansa tsarkaka. Assalamu alal Husain wa ala Ali bin Husain wa ala aulad Husain wa ala ashabil Husain. Abin nan to insha Allah muka ka ƙarshe aiko kaman batun addu'a ce jiya mun yi, ga su Malam Sani mai fama da ido, ga Malam Sidi Abdul Ganiyu da sauran ƴan uwanmu da ba san da suke ba. Akwai ƴan uwa matar Malam Yusuf da ka taji, Allah ta'ala ya mata rasuwa ko shekaran jiya nan ce.
Allah Maɗaukakin sarki ya karɓe ta a matsayin baƙuwar dan Juma'a. Alfarma annabi da iyalan gidansa, ya karɓi sa'ayinta. Tana da ƙoƙari, tana da hidima akan abin da ya shafi harka, ba zai wahala wani abu da za a yi na motsi ka ji ba ta a ciki. To Allah ta'ala ya karɓi uzurinta. An ce ma ta zo zama ran Laraba ko yawwa, kuma Allah ta'ala ya karɓe ta a daren Laraba wayewar garin Alhamis, kuma ta kwana yau ta waye gare Juma'a. Kaga ta more rana ko? To haka yake, ba Husaini ya kenan. Allah ya cika mata burinta a ranar annabi. To insha Allah, ma salat ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sunna ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraja. To mun gode Allah. Madalla.